Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ta bashi haƙuri, fasbir sabran jamila. Hakurin nan ba sai dan Allah. Ina fata an fahimci magana. Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki akan su. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna, kuma kar ka zama cikin kunci da takaici saboda makircin da suke kulla maka. Ina fata an fahimta. Ka san kana da'awa, kana ƙoƙarin tsamo mutane daga bala'i, su kuma ba su da aiki illa su ta kulla ma sharri da yadda zaka fada. Da Allah akwai takaici ko babu? Akwai takaici. To shi yasa Annabi Allah ya bashi haƙuri, ya ce wala taku fi dhaiqin mimma yamkuruna, kar ka zama cikin kunci da takaici game da makirce makircin da suke kulla maka. Ina fata an fahimci magana. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulu. Hakika mun sani kirjinka na kunci ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, bima yaquluna, saboda maganganu marasa daɗi da suke gaya maka. Fasabbih bihamdi rabbika, dan haka kai ci gaba da tasbihi tare da godewa Allah mahaliccinka. Wa kun minas sajidina, kuma ka zamanto cikin masu sujada, kullum a same ka a masallaci. To idan kai haka za ka yi maganin makiya. Su suna can suna ta kulle kulle, kai kuma kana masallaci kana sujada. Su suna can suna ta makirce makirce, kai kana nan ka rungumi Qur'ani kana karatu. Ina fata an fahimta. Su suna can suna ta har ai wallahi tallahi ka zama barde na sunnar Annabi Muhammadu. Duk wannan ya je ya kulla kaza, kai kuma ka rungumo tasbihi da tahalili da takabiri. Na rantse da Allah, kuma baka bi na bahin rantsuwa, za su shekara 1000 suna kullo ma, sai dai su ga kana ta gaba, kana ta gaba, kana ta gaba, sai kai ni wannan ya dai mu muna so mu iya kife shi, kuma sai ƙara miƙewa yake yi. Muna so ya dankwafe, sai ƙara warewa yake yi. Muna so ya takwarkwashe, sai ƙara lafiya yake yi. Muna so ya ragargaje, ya taɓarɓare, amma abubuwa sai ƙara gaba suke yi. Me yake faruwa ne? What happened? Me ke faruwa ne? Ya riƙe Allah ne. Ina fata an fahimta. Don haka Allah haka ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka zama cikin masu sujjada kawai. Walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna, sai ya ce fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidina. Mun sani abin da suke gaya ma, da makircin da suke kulla ma, da maganganu da suke a kanka. Kai Allah mun gode maka wallahi. Wanda ya san Qur'ani ya gama da mutane wallahi. Wanda ya san tarihin Annabi Muhammadu da sahabban manzan Allah, wallahi tallahi in kaga ya daga hankalinsa shi ya ga dama. Wanda ya san magabata ya suka rayu, wanda ya san addu'o'i, wanda ya san zikirori, wanda ya san la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi ya gama da mutane. Wanda ya san asbahana wa asbahal mulku lillah walhamdulillah la ilaha illallah wahdahu la sharika la, اللهم إني أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعدها، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعدها، ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر، ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. إن كسان waɗannan ka huta. Wanda ya san la ilaha illallah wala na'budu illa iyya, lahul azmatu wa lahul kibriya'u wa lahul sana'ul hasan, la ilaha illallah mukhlisina lahud din walau karihal kafirun. In ka san wannan ka huta. Wanda ya san la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda ya san hasbunallahu wa ni'mal wakil. Na rantsi da Allah ka riƙe waɗannan, kana yin su safiya, maraice, ka zo kwanciya, ka zo tashi, ka zo hawa, ka zo sauka, ka zo shiga, ka zo fita, ka zo zama, ka zo miƙewa, ka zo ci, ka zo sha, ka zo bacci, ka zo barkawa, ka zo yin wanka, ka zo sa tufafi, ka zo, ka zo, kana riƙe wannan wallahi ka gama da su. Duk su je su ta kulle kullen su, sai dai aga kana sake fresh, gemun alaramma sai ƙara yalƙi yake, billahi allazi la ilaha illa hu. Ba abin da za su iya da kai alaramma, eh, ba yadda za su. To wallahi mu riƙe wannan shikenan. Dan haka Annabi Muhammadu shawarar da Allah ya bashi kenan, yace na san kana jin haushi, bakin ciki na damun ka, takaici na damun ka saboda abin da suke ta kullawa akan ka, sun ki su barka ka zauna lafiya. To ga shawara, Fasabbih bihamdi rabbika, kai ta tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Duka nau'ukan tasbihan nan duka ɗauke su, nau'ukan istighfarin nan duka ɗauke su, sayyidul istighfar ka ɗauke shi kai tai. To haka Allah ya bawa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shawara. Dan haka fasabbi bihamdi rabbika, sai ce wa kun minas sajidin, sai ce wa abud rabbaka hatta ya'ti yakal yaqinu. Kai ta bauta wa Allah har sai al yaqinu ya zo ma. Me al yaqinu? Wasu malamai suka ce mutuwa, wasu malamai suka ce sai ka ji ka a cikin aljanna, shine al yaqin. Ina fata an fahimci magana. Allah ya shiryar da mu.